Amurka ta kakkaɓo jiragen Iran marasa matuƙa da dama a mashigin Hormuz. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi akan yadda ake yaƙi da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Kanada ta hana ɗan wasan ƙwallon ƙafar Ghana shiga ƙasar. Amurka ta ce ta kakkaɓo jiragen Iran marasa matuƙa da dama da ke shirin kai hari a kan jiragen dakon mai a mashigin ruwa na Hormuz da sanyin safiya wannan rana ta Asabar. Sa'o'i bayan da ɓangarorin biyu suka ce ana dab da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. A jiya Juma'a ne Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ce Amurka da Iran sun amince da kalaman da aka zayyana a yarjejeniyar sulhu da za ta kawo ƙarshen yaƙin da aka fara a ƙarshen watan Fabrairu. Pakistan dai ta kasance mai shiga tsakani a tattaunawar da miƙa bayanai da kuma shawarwarin da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu a baya-bayan nan. Sharif ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na X cewar ba a taɓa samun lokacin da aka kai ga wannan gabar da ake kai a yanzu ba. Bayanai daga ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna sun nuna an sami gagarumin ci gaba. Wani jami'i na Hukumar Lafiya ta Duniya ya yi gargaɗin cewa akwai wurare da dama da aka wa shakulatin ɓangaro akan yadda ake kula da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Olivier Lepolin, wani ƙwararre kan cututtuka na hukumar WHO a Beni da ke gabashin Congo, ya ce har yanzu akwai wurare da dama da ke da matuƙar haɗari da ba a mayar da hankali a kansu ba. Ya ce akwai buƙatar a ƙarfafa sa ido a waɗannan wurare. Kazalika ya ƙarar cewa ƙarancin gadajen da za a ware majinyatan da suka kamu da wannan cuta ta Ebola na zama babbar matsala a ƙoƙari na shawo kan wannan cuta. Amurka dai ta yi alkawarin bayar da dala miliyan 50 domin haɓaka hanyoyin magance cutar. Har ya zuwa yanzu babu rigakafi ko ma magani na wannan sabon nau'i na cutar Ebola da ya bulla tuni a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da ma wasu makwabtan ƙasashe. To ma sauraro, labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an shige da fice na ƙasar Canada sun hana ɗan wasan ƙwallon ƙafar Ghana Thomas Partey shiga ƙasar, duk da cewar ba su bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba. Sai dai akwai yiwuwar yana da nasaba da tuhume-tuhumen da ake yi wa ɗan wasan mai shekaru 32 na fyaɗe a ƙasar Ingila. A watan Yulin bara, 'yan sandan birnin London sun tuhumi Partey da laifuka biyar na fyaɗe da kuma laifin cin zarafin wasu 'yan mata. Ko a watan Fabrairun wannan shekarar, wasu sabbin tuhume-tuhume biyu sun sake fitowa na fyaɗe. Kanada na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya tare da Amurka da Mexico. Wani mataki zai shafi wasan da zai buga wa ƙasar da ƙasar Panama a mako mai zuwa. Akwai yiwuwar zai iya buga sauran wasanni biyu da Ghana za ta yi a matakin rukuni a Amurka, kasancewar bai samu matsala ta shiga ƙasar ba da sauran tawagar Black Stars. Dan wasan wanda ya zura kwallaye 16 a wasanni 58 da ya Dan wasan ya buga ya zira kwallaye 16 a wasanni 58 da ya buga wa ƙasarsa. Shahararren attajirin duniyan nan Elon Musk mai kamfanin SpaceX ya samu gagarumin tagomashi a cinikinsa na farko na kasuwar hannun jari ga al'umma, inda hannun jarin ya sami ƙarin kashi 11% a kan dala 150 kowane hannun jari, saɓanin farashin farko na dala 135, lamarin da ya kai jarin kamfanin zuwa kusan tiriliyan 2. Buɗe hannun jarin ya sanya Elon Musk, wanda ya mallaki kamfanin SpaceX da kamfanin motoci na Tesla, zama mutum na farko a tarihin duniya da ya mallaki jarin tiriliyan 1 a ƙalla a takarda. Kamfanin SpaceX, wanda aka fi sani da kera na'urorin tauraron dan adam, ya sayar da hannun jarin kimanin miliyan 555,600 a kan farashin dala 135 kowane hannun jari, inda haka ya sami ribar dala biliyan 75. An yi kiyasin cewa darajar kamfanin na SpaceX a yanzu ya kai dala tiriliyan 1 da biliyan 75, fiye da kamfanin Meta wanda kamfanin Facebook yake ƙarƙashinsa. Yanzu dai SpaceX shine kamfani mafi daraja a Amurka. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga sharhunan bayan labarai. Ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin sharhunan bayan labaran za a ji yadda wasu mata a Najeriya ke sayar da sassan jikinsu domin neman abin duniya. Yau ce ranar da aka ware ta musamman ta zabaya a faɗin duniya. Za mu je jamhuriyar Nijar domin jin irin yadda zabayan ke yin rayuwa. A Ghana a kowace shekara mutane da dama ne ke mutuwa wajen ƙetare koguna saboda rashin ɗaukar matakan kariya. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. Hukumar kula da daidaito na jinsi ta jihar Plateau Najeriya ta kaddamar da wani shirin ilmantar da mata haɗarin da ke tattare da sayar da ƙwayoyin haihuwarsu. Sakamakon yadda 'yan mata a jihar Plateau ke sayar da ƙwayoyinsu na haihuwa don samun wasu kuɗaɗe na biyan buƙatunsu na rayuwa. Wakilin Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Hukumar kula da daidaiton jinsin ta jihar Filato ta ce ta soma nazari ne tun farko tare da bincike bayan ta samu labarin yadda matan kan sayar da ƙwayayen haihuwarsu don samun kuɗi. Kuma akan biya su kuɗi ne daga naira 120,000 zuwa 150,000 bayan an cire musu ƙwayayen haihuwar. A wata ganawa da gidan rediyon DW, shugaban hukumar daidaiton jinsin ta jihar Filato, Barista Olivia Dazem, ta ce tun kafin yanzu suna ƙoƙarin daƙile wani yanayi da wasu matan kan yi renon ciki wa wasu domin a biya su kuɗi.
Wata za ta ta bayar da cikinta, sai a sa mata cikin wasu, sai ta riƙe musu 'ya'yan. Wani lokaci za sa 'yan biyu ko a sa 'yan uku, sai ta riƙe watanni 9 din za su dinga biyanta. Har mun zo mun samu watan da ta yi bayar da cikinta don a sa ciki ma wasu, mun same ta akan na uku. Kafin mun zo mun samu wata ma wanda ta je na shida, wai ƙwaya ɗaya din miliyan 1 da wani abu ne. Amma kuma gurin yaran nan idan an diba ne sai a ba su 100, 100,000.
Shugabar ta ce bincikensu ya gano akwai cibiyoyin kiwon lafiya a nan jihar Filato da suka mai da cinikin ƙwayayen haihuwa na mata a matsayin sana'a. To ko shin me ke janyo matan ke bada ƙwayayen haihuwansu? Barista Olivia Dazem ta yi ƙarin bayani.
Na farko shine iyayen da suka bar aikinsu game da yaransu. Sai ka ji yarinya tana makaranta, ita ne tana lura da kanta, ita ne tana biyan school fees da kanta. Wato suna fama nema su je su ce wai su ba iyaye. Ba don mun zo mun ji labarin wata wanda tana ita ma tana makaranta na gaba da secondary, sai mun zo mun ji kaman da shi ma ta koma gida tana taimako.
Hukumar daidaiton jinsin ta jihar Filato ta ce za ta isar da shirinta na wayar da jama'a zuwa ga iyayen yara tare ma da shugabanni na makarantu cikin jihar Filato. To ko yaya iyayen yara ke kallon wannan lamari? Mr. Jeremiah John wani uban 'ya'ya ne a nan Jos.
Ba wani mutum wanda zai haife ɗan shi ko yar shi ya ki sa yarinyar nan ko namiji nan ya ci gaba ba. Amma in an buga nan babu, a buga can babu. Shi ya sa iyaye ma ba su iya riƙe 'ya'yansu domin komai ya hau. To abun ya zama in kai mai iyali ma kama ka gudu ka bar iyali ɗin, domin za su kwana ba abinci a wasu gidaje ɗin. Talauci ya zama kowane gida ko ta ina kawai, domin yaro in ya fita waje wani halin da zai je ya koya babu kyau. Shine yau ya zama mana wani babban bala'i.
A wata ganawa da Malama Rahama Isa, wata da ke rajin kare haƙƙoƙin mata, ta ce baya ga 'yan mata da ke zama a gidajen iyayensu, hatta ɗalibai da ke makarantun sakandare da ma na manyan cibiyoyin ilimi suna cikin wannan harka, inda wasu lokutan yakan kai su ga mutuwa.
Wasu za su ɗauki ciki na har lokacin aihuwa, wasu ma su mutu, wasu kuma su succeed su haifa ɗan su ba ma mutanen a biya su kuɗi. To ana samun irin wannan instances, za ga mace ma ta je an ce mata wai tana da kwayayen haihuwa ya fi 1000, to sai ta yadda likita ya mata aiki ya cire kwayayen haihuwan nan ma amfanin shi.
Tun da ke wannan bayani, ina mafita?
Likitoci ya kamata gwamnati ta sa musu doka. Duk likitan da an kama shi da aikata irin wannan abun ya samu shekaru da dama a gidan yari.
Bincike da na gudanar ya nuna cewar zuwa yanzu babu adadin mata da aka gano su suna cikin wannan harka.
To sai dai kuma ƙwararrun likitoci na cewar sayar da ƙwayayen haihuwa na mata na da matuƙar haɗari, musamman ma ga yara mata da shekarunsu bai kai na ɗaukan ciki ba ko ma dai na haihuwa. Abdullahi Maida Kurgui, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
A Najeriya, zargi na ci da gumin jarumai a masana'antar shirya wasan kwaikwayo ta Kannywood na ci gaba da ɗaukar hankali tun bayan ƙorafin rashin samun biya mai gwaɓi da wani jarumin ya yi a 'yan kwanakin nan. Hankula yanzu haka dai sun raja'a akan yin tambayar yadda ake sanya ƙananan yara a cikin fina-finan ba tare da wani tsayayyen tsari na biyan su haƙoƙinsu ba. Wakilinmu Nasiru Salisu Zango ya aiko mana da wannan rahoton.
Can kwanakin baya tsohuwar jaruma da ake wa lakabin Tambaya ta yamutsa hazo bayan da ta bayyana ɗan abin da ake biyanta idan ta yi fim. Haka ma daga bisani shi ma Usaini Sula Ƙoƙi, jarumi da ke yawan fitowa a matsayin uba a cikin fina-finan, ya yi kuka kan yadda masana'antar ta fi fifita 'yan mata. Wannan gaba ce ta tayar da batu kan ƙananan yara da ake sanyawa a cikin fina-finai, waɗanda da yawan mutane ke cewar babu wani tsari na biyan su haƙƙi daidai da rawar da suka taka. Don haka ake ganin kamar ana ci da guminsu. To amma Falalu Ɗorayi, darakta a masana'antar, ya ce babu wani yaro da ke musu aiki ba tare da sun danka masa haƙƙinsa ba lakadan kuma a gaban iyayensa.
Dukkanin ayyukan da muke gabatarwa ake ganin yara a ciki, ba ma gabatar da shi sai da sanin iyayensu. Wasu ayyukan ma duka da ka gani, ina ji ko uba ko uwa za ka ga suna gurin ake ɗaukan aikin, yadda in yaro ya gama zai tafi gida. Kuma baya tafiya gida sai an biya shi hakkinsa. Inda akwai wata gaba da aka samu wannan tasgaro, magana ce wadda ba ta ɓuya, za ta iya fitowa. Ina fata dai kullum mutane su kalli alkhairin da mutum yake samu sama da ɓangaren sharrin da yake samu a tare da ita masana'antar.
Batun na Falalu ya yi daidai da na darakta Hafizu Bello, wanda shi ma yake cewar yana da tsari da ka'idoji domin duk wanda ya aiki akan biya shi haƙƙin su daidai ruwa daidai kurji.
Ba wani ƙananan yara da ake sawa a cikin fim wanda ba a biyan su kuɗaɗe. To ka san abubuwa ne yawanci in sun faru, in an ɗan samu matsala ko mutum ya tsaye cikin wani yanayi, zai faɗi irin san ransa. Kuma ka san normal gaskiya, kamar ni yanzu in zan yi fim gabaki ɗaya, ni zan nema wannan casting director ɗin ne magana da su, su za su kawo jaruman gabaki ɗaya, su za a biya kuɗin su gaba ɗaya, je su bayar ma da wannan jaruman gabaki ɗaya.
To amma a ra'ayin shugaban jaruman Kannywood Alasan Kwalle, ya ce zaman 'yan murna da ake yi a masana'antar shine yasa ake samun matsalolin gutsuri-tsoma, amma sukan yi ƙoƙari wajen ganin an samu daidaito tsakanin masu shiryawa da jarumai.
Wato gaskiya tsakani da Allah ba mu da wani tsari a hukumance a wannan masana'antar na cewar ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, illa iyaka kowane producer mai kamfani shi ke daidaito da wanda ya ɗauka. Sai dai daga baya dai idan mun samu wannan matsalar, in mutum ya gaya mana, to mukan jawo hankali a kai, saboda tsarin ne ake barinsa a baya. Kaga mu da ba za ma mu fita fim din ba sai an yi taro, an yi mitin, kowa an bashi form, ya yarda da abin da zai yi, ya yarda da abin da za a bashi. To amma yanzu majority za ka ga ba haka ake wannan tsarin ba, kawai da ka ake zuwa ake yin abubuwan, shi yasa ake samun irin wannan matsalolin.
To shin ko akwai wani tsari da hukumar tace fina-finai da ɗabi ta Kano ke bi don ganin an baiwa kowa haƙƙinsa, musamman ma ƙananan yaran? Abba Almustapha shine shugaban hukumar, ya ce suna da tsari da ƙa'idoji na tabbatar da kare haƙƙin jarumai manya da ƙanana.
Duk mutumin da za ka ɗauka aiki, babba ko yaro, akwai fom da zai cike maka na yarjejeniyar kwanakin da zai yi ga kuma kuɗin da za a bashi, ga manya har ga yara. Idan ba a baka fom ba, ana yin shi babali, ma'ana da baki, cewar ga labari ya kirawo kaza, kai sinasinai kaza, kwana kaza ne, kuma za mu baka kaza, saboda duk fim sai an masa budget. Ko da jariri ne za a yi da wannan da tsakanin producer ko executive producer da mahaifan yaron. To kuma a nan ne idan har ma ba a biya mutum ba, za ka ga cewa an samu korafi, an kawo mana korafi, kuma za mu kira producer, kuma tabbas har sai ya biya shi.
Ire-iren waɗannan zarge-zarge dai sun daɗe suna yawo a masana'antar Kannywood, wacce masana ke cewar har yanzu ba ta da tsari kamar takwarorinta na wasu yankunan. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Yau 13 ga watan Yuni rana ce ta musamman da aka ware domin zabaya a duniya, wadda akan ta ake yin bita da kuma wayar da kan jama'a akan rayuwar zabayar. Daga Maraɗi, wakilinmu Salisu Kaka ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan rana na ba da dama wajen tunatar da jama'a mahimmancin tallafawa mutanen da ke rayuwa da wannan lalura, tare da magance matsalolin da suke fuskanta a fannoni daban-daban na rayuwa. Muhammad Sani Musa wani ƙwararre ne kan ilimin sanin zamantakewa da halayyar ɗan Adam, ya bayyana tasiri da kuma mahimmancin wannan rana kamar haka.
Yau ranar 13 ce ga watan 6, rana ce ta duniya wadda aka keɓe, rana ce ta sallah Ta wannan yan uwa namu wanda Allah ya jarabce su da wannan ciwo na zabaya. A faɗin duniya kan baki ɗaya ana gabatar da wannan sallah, kuma mutane ne wanda ya kamata mu dinga yin mu'amala da su. Bai kamata ba muna kyamusu a cikin al'umma, saboda in ka ɗauki kundin tsarin mulki ya ce al'umma ɗaya suke, kuma ko gaban doka daidai suke.
Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da masu zabayar suke fuskanta shine ƙalubale na lafiya, saboda ƙaramcin sinadarin melanin da ke a jikinsu, fatarsu, idanunsu, abin da ke sa ba su iya jurewa hasken rana mai zafi. Wannan na janyo musu matsalolin gani, ƙonewar fata, ko kuma haɗarin kamuwa da cutar dajin fata. A ƙasa irin ta Jamhuriyar Nijar da ke da tsananin zafi, masana kiwon lafiya suna jaddada mahimmancin amfani da man kariya daga rana, sanya huluna da tufafi da ke kare jiki, amfani da tubarau da kuma samun kulawar likita akai-akai. Ga wasu daga cikin masu lalurar suna bayyana halin da suke samun kansu a ciki dalilin wannan lalura.
To, rayuwar mu dai tana cikin walali guda biyu. Na ɗaya dai muna wama da tsangwama da kuma wara daga mutane. Mafi yawanci yanzu dai abin da muke fuskanta cewa da zafin rana, abubuwa da rashin ganin nan.
Gaskiya ɓangaren lahiya muna da matsalar idanu da kuma ƙuraje da suke hito mu ga jiki suna damun mu. Gaskiya muna da wannan matsala. A gaskiya alhamdulillah ana ba mu haƙoƙin mu bakin iya gwalgwado.
A dai ɓangaren ilimi, yara masu zabaya na fuskantar ƙalubale mai yawa. Wasu na samun wahalar ganin abin da malamai ke rubutawa bisa allo, lamarin da ka rage musu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da karatunsu. Madam Zainab Saidu, mai kula da harkokin lafiyar masu zabaya.
Kamar matsala ta gani, in bai nan ga gani bai iya rubuta wani abu. Da yawa suna barin karatu tun suna ƙanana don saboda wariyar da ake gwada musu.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu da hukumomin gwamnati suna gudanar da shirye-shirye na wayar da kan jama'a a irin wannan rana ta yau. Malama Zakiya Ibrahim ita ce shugabar ƙungiyar reshen jihar Maradi, ta yaba da wannan rana ta yau tana mai cewa.
Wannan rana da aka keɓe mamu muna murna sosai, kuma mun gode ma magabata da suka kula da halin da muke ciki suka sanya mu cikin masu ba da taimako.
To a hili take dai, yayin da ake wannan biki na ranar masu zabaya ta duniya na wannan shekara, saƙon da ake son isarwa shine cewa gina al'umma mai adalci da haɗin kai na nufin tabbatar da cewa babu wanda za a bari a baya saboda bambancin halittarsa. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a Jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai muna a jamhuriyar ta Nijar a Gaya, inda aka kaddamar da ayyukan farfado da fili na hekta 500 na kiwo don amfanin jama'a, kuma wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta aiko mana da ƙarin bayani.
An zaɓi gurare biyu domin aiwatar da wannan shirin, wato wani fili a nan garin Gaya da kuma wani fili a ƙauyen Tara, inda a can ne aka gudanar da bikin ƙaddamarwar a hukumance. Adarkas Umaru shine mai kula da kuma daidaita aiki a Projet ta Pidurem. Ya ce, a cikin tsarin ƙaddamar da ayyukan farfado da ƙasashen da sun ka lalace a ƙaramar hukumar Gaya, an shirya gyara da kuma dawo da amfanin hekta kusan 500 na ƙasar kiwo wadda ta lalace. Wannan aikin dai zai taimaka wajen dawo da martabar filayen kiwo da suka lalace sakamakon tsarin sauyin yanayi da ayyukan ɗan adam. Gyare-gyaren da za a yi za su taimaka wajen kare ƙasa daga zaizayar ƙasa, dawo da ciyayi da kuma bunƙasa albarkatun da al'ummomin yankin ke dogaro da su, lamarin da ƙungiyoyin makiyaya suka yaba a kansa. Alhaji Sulai shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Finan Daɗo a nan yankin Gaya, ya ce.
Furanze ya kyauta sosai, abin da sun ka zo sun yi muna, Allah dai ya biya su, sun kama muna sosai. Iko masu daji kuma su kuma su yi ƙoƙari, tunda aiki aikin su ne da an ka ba su. Kuma in su yi wannan abu yana amfani sosai, inda babu cawa kawai a zo a iske ga cawa ya tashi, kuma cawa ne waɗanda bisa sai suna ci, babu ciwo babu wani abu.
A cewar dai har wa yau Alhaji Sulai, akwai buƙatar a saka masu kula da guraren domin kaucewa duk wata matsala.
Bai kamata a bar su haka nan kawai. Ya kamata in sun yi aikin nan sun ƙare, a ɗauki macaya guda ɗaya na manomi guda ɗaya kawai ya zo ya kula da wurin nan. In ba haka baƙi masu wucewa za su zo kawai su siga, ka gani a ce sai sun biya kaza, kuɗin da ba su iya biya ba, tunda bako bako ne. Kuma inda sun kai wannan aiki duka a yi falaka a rubuta a ce ga kyawa an hana kowa kada ya siga.
Daga nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar APES A yankin Gaya, Buba Altine ya ce wannan matakin zai iya magance rikicin da ke dinga tasowa tsakanin manoma da makiyaya, musamman ma idan har aka samu ruwa a wannan gurin.
Donc ana lutter da conflit entre éleveurs da agriculteurs, macayi da manoma. Paske in akwai an gyara wurin nan, macaya suna iya su zamna wurin nan babu wani fitina. Don sai dai maintenant a samu hazina rijiya ko wani mare artificial cikin wurin nan.
Aikin gyaran dai zai ɗau tsawon wata 3, kuma baya ga amfanin da aikin zai kawo ga muhalli.